Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIK TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A ci gaba da kawo muku labarai dangane da rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Muhammadu Buhari. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar al'ajabi da kuma abubuwa na alhini da kuma nau'in mutanen da suka halarci wannan jana'iza masu girma da ƙima wanda duniya take kallo. Tawaga mai girma ta iso daga ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda Ali Muhammad Lamine Zeine shi ya jagoranci wannan tawaga, inda suka zo suka sauka a birnin Katsina, inda suka halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari. Ali Muhammad Lamine Zeine da sauran ƙusoshin gwamnatin ƙasar ta Nijar sun iso Najeriya don halartar jana'izar tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari. Bayan haka sai kuma manya-manyan mutane, manyan bayin Allah na duniya, inda suka ci gaba da furta albarkacin bakinsu dangane da shugaban ƙasar, inda shahararren malamin nan wato Mufti Menk, Sheikh Mufti Menk ya bayyana ra'ayinsa a dangane da tsohon shugaban ƙasan, inda yake cewa Buhari mutum ne mai tsoron Allah da kuma son addini, inji Sheikh Mufti Menk. Daga Muhammadu Buhari, shahararren malamin addinin Musulunci daga ƙasar Zimbabwe, Sheikh Mufti Ismail Menk ya bayyana tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Muhammadu Buhari a matsayin mutum mai tsantsar ƙaunar addini da tsoron Allah. Malamin ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da ya yi da manema labarai a yayin da ake ci gaba da tuna irin gudunmawar da Buharin ya bayar tun lokacin da yake mulki har zuwa bayan rasuwarsa. Ya ce Buhari ya kasance mutum mai tsayawa a kan wanda ya yi ƙoƙari wajen ganin ya yi mulki bisa gaskiya da adalci. A cewar Mufti Menk, Buhari mutum ne mai son addini, ya kasance mai sauƙin kai, mai tsoron Allah kuma mai ƙoƙarin ganin ya bar wata alama mai kyau a ƙasarsa da al'ummarsa. Sheikh Mufti ya ƙara da cewa irin wannan hali na ƙaunar addini da tsoron Allah yana daga cikin abubuwan da ke kawo albarka ga shugabanci, inda ya jaddada cewa dole ne a ci gaba da koyi da irin rayuwar gaskiya da Buhari ya yi ƙoƙarin nunawa al'umma. Ya kuma yi addu'ar Allah ya gafartawa marigayi, ya saka masa da aljanna, tare da jaddada cewa duniya na buƙatar shugabanni masu tsoron Allah da kishin talakawa kamar Muhammadu Buhari. Wannan kalmar na Sheikh Mufti Menk na ƙara tabbatar da yadda mutane daga sassa daban-daban na duniya ke nuna girmamawa da yabon Malami Buhari, musamman wajen tsayar da kan nagarta, tsoron Allah da kishin ƙasa. Sai kuma wato babba ɗan uwa ga wato ainihin shugaban ƙasar, wato Mamman Daura, inda ya faɗi wani abu da ya gabata tsakaninsa da shugaban ƙasan rana ɗaya gabanin rasuwar marigayin. Ya bayyana cewa Alhaji Mamman Daura, ɗan uwan marigayi Shugaba Muhammadu Buhari, ya bayyana ganawa ta ƙarshe da ya yi da tsohon shugaban ƙasar gabanin ƙarewar kwanakinsa a duniya. A wata hirarsa da manema labarai, Mamman Daura ya ce yana tare da Buhari a ranar Asabar da ta gabata, kuma har an fara shirye-shiryen dawowarsa gida Najeriya. Gida Najeriya.